Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon labarinmu mai suna Mayya ce na marubuciya Mugirat Musa. Tare da ni wacce zan jagoranci shirin, Aisha HK. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wasu yara ne ke wasa su uku, yaran ba za su wuce shekara 13 ba zuwa 14. Ɗayar ce mai suna Fatima ta dubi 'yan uwan wasan nata Maryam da Fadila. Ta ce, "Maryam, ya kamata mu je gida yanzu fa. Mun daɗe sosai muna wasa, gashi rana ta fito." Fadila ce ta yi carab ta tafke magana tana hararan Fatima, sannan ta ce, "Ke, idan kin gaji da yin wasan ne, mu ba mu gaji ba. Saboda haka ga hanya nan ki wuce zuwa gida, babu wanda ya tare ki." Fatima ta dubi Fadila duba na rashin faɗa ta ce, "Haba Fadila, daɗi na da ke akwai saurin fushi, ni dama wasa ne kawai nake yi muku. Na faɗi hakan ne kawai don kada a neme mu a gida a rasa. To wani aikin ne za mu yi a gidan idan muka koma? Ni dai gaskiya ban gaji da yin wasan ba," cewar Fadila cikin rashin son maganar. Sai a sannan ne Maryam ta dubi Fadila ta ce, "Ya isa Fadila, a bar maganar, kada abin ya zama muku faɗa a tsakaninku mu ji kunya." Amma ai gaskiya Fatima take faɗa ba ƙarya ba. Fatima ta ce, "Ƙyale ta Maryam, ai ya riga ya wuce, a daina tunawa." "To shikenan, babu komai ai," cewar Maryam da yake ita yarinya ce ne tsatsiya mara son magana sosai. Sun yi shiru dukkansu na tsawon lokaci, can dai Fadila ta katse shirin ta ce, "Ku zama fara yacahu, muna gamawa sai mu gida ko, amma ni ce ta farko." Fatima da Maryam suka gyara zamansu domin su ji daɗin wasar. Fatima ta ce, "Ni ce ta biyu, ni kuma ta uku," in ji Maryam cike da nutsuwa da kwanciyar hankali. Suna tsakiyar wasa cike da matuƙar jin daɗi da nishaɗi sosai. Daga ganin yadda suke yin wasar suna cikin walwala da farin ciki. Sun jima sosai suna wasan, can dai suna batun zuwa gidajensu sai ga iya Gwamma ta zo wucewa zuwa gidanta. Ta zo za ta wuce ne sai kuma ta dawo baya wurin su Maryam. Suna ganin ta suka durƙusa su uku suna cewa, "Iya, ina kwana, ya gida?" "Lafiya ƙalau 'yan uku masu kama da juna kuma 'yan matan gobe, me kuke yi a nan?" Suka haɗe baki wurin cewa, "Wasa muke yi wa Gwamma, me za mu yi miki, ko wani abin kike so mu siyo miki ne?" Iya Gwamma ta tsura musu ido na wani lokaci tana kallon su. Irin kallon nan na ƙurilla da bai dace ba. Baki da hanci ta sake tana musu kallon kwaɗayi da ƙurilla na son cimma wani buri nata. Can dai da ƙyar ta daure ta ɓoye damuwarta da kwaɗayinta, ta ce, "Mu je gidana in baku kuɗi ku siyo min biredi da madara a shagon Mande." Fadila ta yi saurin cewa, "To iya, su Fatima ku tashi mu je gidan iya mu amshi kuɗi, mu siyo mata biredi da madara." Maryam da Fatima jikinsu duk yayi mugun sanyi da tsoro, ga fargaba ya bayyana a zukatansu. Su kansu ba su so zuwa ba, amma kuma babu yanda suka iya. Kamar su ce ba su zuwa, amma ba za su iya kallon tsabar idon iya Gwamma ba, su ce ba za su iya zuwa ba, ko banza ta yi jikoki da su. Can dai Fatima ta tattaro dauriya ta ce, "To, Fadila, Maryam tashi mu je mana, kin yi shiru, lafiya dai?" Maryam ita ma ta miƙe tsaye ta ce, "Lafiya ƙalau Fatima," tana kakkaɓe jikinta da ya yi ƙasa saboda wasa. Su ma Fatima suka kakkaɓe jikinsu. Iya Gwamma ta dube su ta ce, "Ku wuce mu je gidana, na gaji da tsayuwa." Suka ce, "To iya." Iya Gwamma ta saka su a gaba suna tafiya, ita kuma ta tsaya a bayansu suna ƙare musu kallon ƙurilla, tana lasar baki da fitar da harshe. Su Maryam suna tafiya suna fira cikin matuƙar jin tsoro da fargaba akan abin da ka iya faruwa da su. Saboda maganar gaskiya da sun san iya Gwamma ce za ta biyo ta inda suke. Ya tuni kuwa sun cika wa bujin zanin su iska. Domin iya Gwamma ta shahara a wurin maita da kuma sata a cikin unguwarsu. Babu wanda bai san da zamanta ba, sannan babu inda sunanta bai je ba akan cewa ita mayya ce. A can gidan su Maryam kuwa, Mama Sa'ima ne zaune da yayan Maryam mai suna Mubarak suna firansu na tsakanin uwa da ɗa. Yayan Mubarak ne ya dubi Mama Sa'ima ya ce, "Mama, tun ɗazu muna fira ban ga kiftawar yarinyar nan Maryam ba, wai ina ta je ne kuma?" Mubarak, sun fita tun ɗazu ita da Fatima, gashi yanzu har azahar ta yi ba su dawo ba, in ji Mama Sa'ima fuskar da tana bayyana damuwa. Sai da gaban Mubarak ya buga da ƙarfi, ya ba da ras, sannan ya tattaro nutsuwarsa wuri ɗaya domin kada ya tashi hankalin mahaifiyarsa. Ya dube ta duba na nutsuwa da tattausa harshe, ya ce, "Mama, ki kwantar da hankalinki, insha Allah suna waje suna wasa, kuma yanzu nan zan je in dawo da su haka nan. Ai wasan kuma ya isa haka yau kam, sai kuma gobe." Da ka ko kyauta Mubarak, ka yi sauri ka je ka ce ta dawo gida haka nan, saboda ina tsoron kada Alhaji ya dawo bai same ta a gida ba. Na san ni zai ma faɗa, ni kuma ban aike ta wurin yin wasan banza ba, cewar Mama Sa'ima cike da damuwa da tsoro. Mubarak ya dubi uwar ya ce, "Ki daina damuwa mama, yanzu nan zan turo ƙirar su. Insha Allahu, Alhaji ma ba zai san ta fita ba." Uwar ta ce, "To Allah ya sa, tun can ka fara dukan shegiya, domin Maryam gaskiya ba ta jin magana. Kullum ina gaya mata idan ta fita wasa ta daina kaiwa azahar ba ta dawo gida ba, amma ta yi kunnen uwar shegu da magana ta saboda tana son babanku ya sa ni a gaba ya cin mutunci. Wallahi yau kam sai jikinta ya gaya mata za ta yi ba ma aya zakinta," ta faɗa cikin jin haushin Maryam.
Mubarak ya miƙe tsaye sannan ya dubi mahaifiyarsa cikin lallashi ya ce, "Ki yi haƙuri mama, Maryam ba za ta kuma daɗewa a waje ba. Yanzu zan je in koro su su dawo gida. Amma dan Allah, kada ki doke ta mamanmu." Na ji, ba zan doke ta ba, saboda kai ka haifa min ƴar ko Mubarak? In ji Mama Sa'ima cike da sababi da masifa. Mubarak ya sassauta murya ya ce, "Ba haka ba ne mamanmu, gani na yi bugu baya magani sai dai addu'a da nasiha. Allah Ubangiji ya shirya mana zuri'armu kuma Allah ya huci zuciyarki ya ke mahaifiyata. Ki ta haƙuri da mu, wata rana sai labari." Jikin Mama Sa'ima ya yi matuƙar sanyi akan maganar Mubarak. Hakika ta san duk abin da ya faɗa gaskiya ne, babu ƙarya a cikin maganarsa. Kuma ta san Mubarak yaro ne mai nutsuwa da iya kalamai masu daɗi da kwantar da hankali ga mai sauraronsa, sannan yana da kaifin tunani da hangen nesa. Mama Sa'ima ta numfasa ta ce, "Na haƙur Mubarak, Allah Ubangiji ya muku albarka, sannan ya shirya mini ku shiryan addinin Musulunci." Amin mamanmu. To ni zan wuce yanzu, cewar Mubarak. Mama ta ce, "Allah ya kiyaye hanya Mubarak, ya sa ka yi saurin gano su." Mubarak ya ce amin. Sannan ya ta ƙofar gidan ya buɗe tare da fita domin ya koro su Maryam su dawo gida haka nan. A ɓangaren su Maryam kuwa, su Maryam suna tafiya suna fira har suka zo bakin ƙofar gidan iya gwamma. Suka ja suka tsaya suna jiranta har ta iso, da yake sun fita saurin yin tafiya, kun san abinku da tsohuwa. Suka zauna suna hutawa. Can sai ga iya gwamma ta iso. A nan take ta sa makulli ta buɗe musu ƙofar gidan, ta umarce su da su shiga cikin gidan. Da yake yara ne sosai, babu wanda ya san ciwon kansa, suka kutsa kai suka shiga cikin gidan tare da ita iya gwamma. Suna shiga babu kowa a cikin gidan sai ko matsayi, daga gudan iya gwamma babu abin da ke tashi a cikin gidan sai kamshin soyayyen nama da ƙarnin jini. Da yake su Maryam yara ne, babu abin da suka fahimta game da ita iya gwamma. Iya gwamma ta tura kambun ɗakin da ta shiga cikin ɗakin. Ta ɗan jima sosai sannan ta da kuɗi a hannunta, 350. Ta ba Fatima kuɗin tana shafar hannun Fatima da wayo da wayo. Ta ce, "Gashi ku sayo min biredi na 150, madara na ₦100. Ina da shiga da bombita, ɗarin da ya rage kuma ku ɗauka na baku." Fatima ta ce, "Mun gode iya, amma ki bar kuɗinki, ki ƙara ki sayi wani abu." Iya gwamma ta zo wurin kan Maryam tana shafa cikin dabararsu ta mayo ta ce, "Ayya, yar nan kyauta ce na baku kuma ba a mai da hannun kyauta baya. Dalla rufe mana baki. Mun ce ki bar kuɗinki, amma kin zo kina ta damu mu da surutunki na banza. Ba mu son kuɗinki, ko ana amsar kyauta dole ne?" In ji Fadila cike da fitsara da tsiwa. Iya gwamma ta dube ta cikin tsananin mamakin rashin tsoronta. Ta bugi Fadila da wasa ta ce, "Amma yarinyar nan baki da kunya. Kin san ko ni wace ce? Na yi faji kanya da ke yarinya." Fadila ita ma ta dunkule hannunta cike da rashin kunya, ta yi wa iya gwamma wani bugu a bayanta, sai da iya gwamma ta zabura da ƙarfi, tana mamakin ƙarfin hali da rashin tsoro irin na Fadila. Fadila ta harari iya gwamma ta ce, "Ina ruwana da kin yi jikanya da ni tsohuwa. Sannan sanin ko ke wace ce bayi da wani amfani a gare ni," tana murguɗa mata bakinta. Hakika Fatima da Maryam sun yi matuƙar jin tsoro da firgita akan abin da Fadila ta yi wa iya gwamma. Babu abin da jikinsu ke yi sai kakkarwa tsoro da fargaba. Can dai cikin masifar tsoro suka haɗa baki wurin cewa, "Dan Allah iya gwamma ki yi haƙuri, wallahi haka Fadila take da tsiwa." Iya gwamma idanunta sun yi jajawur saboda ɓacin rai, zuciyarta sai ta fasa take akan baƙin cikin da ta shiga. Jijiyoyin kanta sun yi ruɗu-ruɗu saboda baƙin ciki. Ga kuma wani ɓacin rai, can ta yi ajiyar zuciya na baƙin ciki ta daure ta ce, "Babu komai yaran nan, amma ta sani ta ci alfarmanku. Da wallahi ba za ta sake wani rashin kunya ba, amma ta je duniya ce za ta ga abin da zai biyo baya." Aikin banza, babu abin da zan gani sai alkhairin Allah. Kurwata kur, ki ci kanki, ki sha bakin ruwa, cewan Fadila tana tofar da yawo. Tana hakan ne cike da masifa da bala'i. Su Maryam ne suka ja hannunta da ƙarfi suna ba ta haƙuri. Suka nufi hanyar zuwa shagon Mande, suna tafiya Fadila tana masifa da bala'i. Haka suka kama bata baki suna lallashinta, suna isa shagon Mande dole ta yi shiru, suka siya abin da ya kai su sannan suka juyo zuwa gidan iya gwamma. Suna dawowa suka ba iya gwamma aikinta, sannan su Fatima suka ƙara bata haƙuri akan abin da ya faru. Ta nuna musu babu komai ai tare da yi musu godiya sosai. Sannan suka yi juyawarsu zuwa gidajensu. Bayan fitarsu ne iya gwamma ta kyalkyale da dariyar mugunta har da faɗuwa ƙasa akan makircinta. Can ta ce, "Hakika Fadila kin kawo kanki gidan mutuwa, sai kin san kin yi min rashin kunya. Ko ƴan uwanki da ba su yi min komai ba, ba zan taɓa ƙyale su ba, ballantana ke marar mutunci. Za ki yi nadamar abin da kika yi min a rayuwanki, ha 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 ha." Haka dai iya gwamma ta ci gaba da surutunta na son ganin bayan su Maryam ɗin. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Na so a ce na kawo shi fiye da haka a tsawo, to amma kuma ya tsaya ne a iya nan a part 1 kenan yadda ta rubuta shi ta marubuciyar. Sannan kuma abu na gaba, yau ina cikin wani irin busy ne wanda gaba ɗaya dai kawai sai a hankali.
To tunawa da na yi jiya na sanar muku da cewa yau labari zai zo, shi yasa na ga ya dace dai ko yaya ne in ware lokaci in karanto in turo muku shi a cika alƙawari. Amma insha Allah zan yi ƙoƙari a kashi na gaba in kawo muku shi fiye da haka a tsawo. Insha Allah ku yi haƙuri da shi wannan din a yanzu, zuwa gobe sai mu haɗu mu ɗora daga inda muka tsaya. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.